Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sada da mu a cikin shirinmu na bakonmu na yau. Shirin bakonmu na yau, kamar yadda mai kallo ya saba, shiri ne da ke tattaunawa da baki da muka samu daga wasu ƙasashe, sannan mu duba me wa'annan baki suka kware akai, mu tattauna akan shi. Wasu lokuta mukan dan samu dama mu ji menene rayuwar wa'annan baki ko me tarihin su a taƙaice, kana sai mu ji wani gudunmawa suke baiwa al'ummar su a ƙasashen su. Shirin bakonmu na yau ya karɓi bakuncin Dr. Muktar Shu'aibu, malami a kwalejin jihar Kebbi ta fasaha da take ɗakin gari. Dakta, barka da zuwa wannan hili.
Barka ka dai.
To dakta, kasantuwarka na malami na kwalejin fasaha da kuma mai bincike akan abin da ya shafi tattalin arziki, muke so a wannan zama mu tattauna wasu abubuwa kamar haka.
Gaskiya.
Abin da ya shafi inshora ta masu ƙananan ƙarfi, micro inshora kenan a turance. Sannan kahin ma in ce gare ta dai, mu ji ma menene ita inshora kanta. Ana ta yawan faɗi a gidajen rediyo akwai inshora, akwai kuma zuba hannun jari, akwai abubuwa da suka shafi tattalin arziki. To amma yau za mu so mu ji wani abu akan menene inshora, sannan kashi nawa ta kasu, har mu zo ga inshora ta masu ƙaramin ƙarfi. A kasantuwan a dukkanin ƙasashenmu, zan ce na Afirka, akan samu wanda Allah ya wadata da yawa su ne 'yan kaɗan, waɗanda ko ke da ƙaramin ƙarfi su ne suke da yawa.
Gaskiya.
To sai mu ji a shin akwai yadda za su yi su amfana, har ma mu zo in lokaci ya ba mu dama mu tattauna wa'ina irin kamfanonuwa ne in aka gani ya kamata a yi rajista da su. To amma farko duka ina jin abin da za mu fara da shi bayan mun muka sani da zuwa, mu ji a taƙaice in aka ce inshora, ita me ake nufi da inshora?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan aka ce inshora, kamar ana nufin al'amari ne wanda zamanto shi mutum zai ringa ba da wasu 'yan kuɗi ƙalilan don saboda za ya samu sakamakon kuɗin da yake basuwa a kasancewar fada wata matsala ta rayuwa. Tunda ita rayuwa da Allah ya yi ta bisa kan matsaloli an ka yi ta. Akwai rashin lafiya, akwai gobara, akwai menene, duka abubuwa na jarabta.
Gaskiya.
So idan Allah ya sa mutum yana ba da wani kamar tukwici haka zuwa ga kamfani, yau da gobe, yau da gobe, in kana basuwa, kamar yana yiwa duk wata ake basuwa. Idan kana basuwa duk wata, idan lalura ce ta wuta ta kama gidanka, in saboda shi ne kake ba da kuɗin, za a zo a diba menene ya kawo wutar, sai a yi diba nawa ne suka lalace, me suka lalace, sai a biya ka kuɗinka. Amma sai ka cika fam da komai da komai, a zo a yi bincike a gane lalle wannan ba izgili ba ne ba, tauhar al'amari ne, sannan sai su baka kuɗinka. To shine ake ce ma inshora.
Na'am, to masha Allah. To ita kamar ta kasu kashi kamar nawa kenan, koko dai kaso ne masu yawa da?
Yana da yawa.
To amma dan ji wasu daga cikin musamman masu muhimmancin cikin.
Wanda suka fi muhimmanci a rayuwa shine akwai life inshora, wanda mutum zai ringa basuwa bayan ya Allah ya mai cikawa za a ba magada. Sannan kuma akwai abin da aka ce ma property inshora, shi kuma wannan na kayayyaki da wanda ka mallaka, kamar gida ko kuma wasu abubuwa haka.
Har da irin su mota hawa.
Har da irin su mota da komai da komai, duk suna shiga ciki. Sannan kuma akwai na manoma, wanda su kuma masu noma ne, saboda yau da gobe kaddarori da ke zuwa na ambaliyar ruwa, ka gane, da tsuntsaye su zo su canye abin nan, da kuma a samu dai wasu miyagun kaddarori haka. To duk su ma ana shiga musu inshora.
Na'am. Sannan lahiya kanta.
Sannan lafiya uwa uba. Lafiya kuma ilimi ma haka. Duk wani abin da kake sani na ci gaban dan adam ana shiga mishi inshora.
Na'am. So da yawa idan aka ce inshora sai talaka ya tsammanin cewa wani abu ne da shi bai da rabo a ciki, sai ran da aka ba shi aikin gwamnati, wataƙila in iyali ba lahiya gwamnati ta tura shi wani asibiti a mai aiki kyauta. Shin wannan fahimta daidai ce ko ba?
Gaskiya akwai kuskure. Saboda ita inshorar akwai ta kasu kashi-kashi. Akwai inshora wadda a ita kamar babban inshora din wadda ta haɗa komai da komai.
To ita ya kamata ita ma mu dan ji wani abu akan ta kafin mu
To ita wannan inshora ɗin, ita gaskiya an yi ta ne saboda masu hannu da shuni.
Manyan 'yan kasuwa.
Yawa, manyan 'yan kasuwa, masu manyan gidaje, masu manyan motoci. To su wannan su suke shiga irin wannan inshora.
Babban inshora.
To yanzu shine sai Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta yi tunani, ta gane cewa wannan talauci da ake son a kawo da shi, ana ta cewa talauci talauci, to ba za a iya kawo da shi ba, dole shi wannan talakan sai an ɗauko shi an jawo shi ga jiki.
Shi ma.
In ba a jawo shi ga jiki ba, zai zamanto kamar ana aikin banza ne. So shine sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna, akwai wani wanda ake ce ma Chuchel. To shine sai suka zauna suka yi design ɗin modality, kamar hanyoyi wanda za a bi shi ma talaka a jawo shi ga jiki. Sai aka kawo talaka ita micro insurance, shine inshora ta mai ƙaramin ƙarfi. To yanzu a wannan halin da ake ciki, India, Philippines, Bangladesh, duk wasu ƙasashen ga masu tasowa, duka yanzu sun mai da hankali bisa kan wannan insurance.
Talakawan wa'annan ƙasashe suna ta shiga, ko in ce masu ƙaramin ƙarfi.
Suna ta shiga, suna ta shiga. To shine Najeriya ma abin bai kawo ba sai daga bayan nan. So shine ina ganin a 2006, 2016, ka gane?
Na'am. Kasa shekara 5, kasa da shekara 5 kenan.
Kasa da shekara 5. Sai gwamnati ita ma ta yi tunani, ta ga cewa a to ai ita ma talakawanta suna ya kamata Su shiga cikin wannan.
su shiga.
Sai ta ce to ya kamata, sai aka zo aka zana yadda za a yi a shiga, ga kamfanonin da za su iya da ga ka'idodin da za a yi a bi.
To a nan ina jin kahin mu yi nisa gan yadda ake shiganta, kamar mai wani irin aiki ne ke iya shiga ita wannan inshora da?
Masha Allah, ita wannan inshorar, idan tela, mai ɗinkin tela yana iya shiga.
Ɗaya.
Mai aikin hannu, bakanike, yana iya shiga. Mai sai da ƙosai tana iya shiga.
Masha Allah.
Sannan mai turin baro yana iya shiga. Duk wani wanda da ake ganin kamar ba kowa ba ne ba a rayuwa, to yanzu wani abu ne wanda shi yanzu in ya zo ya shiga ciki, kuɗaɗen nan da ake tarawa, in aka tara su gaba ɗaya, sannan akwai ta kasu kashi biyu. Wannan kuɗaɗen da ake tarawa, in ka ba su wannan ya ba su masu ƙananan ƙarfi, sai a tara su wuri guda. To akwai su kuma wanda su kuɗin ne ba su da, suna son su yi jari.
Sai a ɗauka
sai a ɗauka sai a ba su. Ka gane? To kaga kenan ana warkar da zaman banza, kuma sannan at the same time kuma kai kuma wanda bawa wanda kake ba da kuɗinka, kana da ɗamma, kana da kwanciyar hankali. Dan dama duniya babu abin da a tashin hankali irin kamar kana tunanin in rashin lafiya ta kama ka, ya za ka yi?
Ya za ƙwarai.
Ko kuma in gonarka ta lalace, ya za ka yi? Ka gane? Ko kuma in baron ka ya karye, ya za ka yi?
Ya za ka yi?
Ko kuma ma in barawo ya sace maka baron, ya za ka yi? Ka gane?
To amma idan aka je wajen shi kamfanin da ka yi rajista, suka bincika, ba sakaci kai da baron ba, ba kai ka je ka aje shi inda ka san za a iya ɗaukewa ba.
Yawwa, ko kuma ba wai haka kawai kai dan kana kana son sabo, sai ka Sai ka kyasta mai ashana ka aje, ko kuma ka aje a ɗauke.
Kana son sabo, ko ya ɗan tsufa, kana son a sai ma sabo. Ya ƙone,
To duk irin wannan ana kula da su.
Na'am. To yayi. To sai mu dawo kan yadda aka sauwaƙe hanyoyin samu. Kamar ka ce a wasu ƙasashe ana samun gwamnatoci da kansu, kamar irin Najeriya, ka ce shekarun 2016 gwamnati da kanta ta nemi cewa To wani tsari ne aka yi wanda zai iya gamsar da shi mai ƙaramin ƙarfi har ya cire kuɗin shi ya saka?
Ta nemi cewa a zo a yi. Yawwa, dama matsalolin da aka yi ta fuskanta daga baya shine na cewa in ka ba da kuɗinka, to matsala ta samu, ya za a yi wannan abin da aka haɗi za a yi baka ya dawo?
Taimaka.
Sai aka yi ta samun matsaloli. To yanzu sai gwamnati sai ta samu wasu mutane wanda ka sa idanu bisa kan abin ga, su ne abin ga Nicon Insurance. To suna sa idanu, sai suka hito da ƙa'idodi na cewa kamfani sai yana da rijista, sai kuma akwai abin da ake ce minimum capitalization, sai kana da wasu makudan kuɗi wanda za ka ajiye a kamfanin, ya zamanto ko da ka samu matsala, su mutane ba su samu matsala ba.
Ba su samu matsala ba, kana iya biyan su da-
Cikin wayannan kuɗin za a zaƙulo, sai a biya su kuɗin su, kamar yadda yan kai bankuna a Najeriya, kaga aka yi insurance ɗinsu under NDIC.
Bankuna ƙwarai,
Yau wato yanzu misalin kana da kuɗi a Najeriya, in banki ya samu matsala, kai akwai percentage ɗin da za a baka.
Kai ba ta shafe Sosai ba ba ka rushe ba.
So shine sai gwamnati ta riga ta shirya mu wannan, especially wannan gwamnatin da ake da hope bisa kanta.
Kanta, na samu ta
Dan da ma ka san ana yawa a ce a wannan gwamnatin, ai gwamnati da ta gabata in aka yi kaza can yawa suke haka. To yanzu wannan gwamnatin kai ka gani a ƙasa, ga ayyuka nan ana yi, ga me ana yi, kuma sannan ga wannan an kama shi ya ci kuɗin kaza, wannan an kama shi ya ci kuɗin, kai kana jin tsoron ka ci.
Gaskiya dai da
To don haka ne shi aka zo abin da free falo. Don haka nan ma shi wannan da ban Allah nan Allah ya sa ya hau, ko da ya zo ya iska tsare-tsaren, sai ya sa ma'ilmanta suka ƙara gyara tsarin.
Allahu
Da yanzu 2018 an hidda wani abin ga guidelines for micro insurance provision in Nigeria, yadda in kai kamfani kana son ka bada wannan abin, ga hanyoyin da zaka bi. To an tsaurara hanyoyin wanda sai mai gaskiya, wanda talaka ba
Cikin sauƙi. Ma'ana dai kamfanin bogi bai isa ya tattara ƙananan kuɗi a hannun talakawa da sunan cewa wai ya karɓi insurance ba, ko da za a zo nema a yi wuki-wuki da ido, babu wannan.
Bai isa ba. Ina. Ai yanzu an wuce nan.
Dan da ma an yi wannan abin da cikin jahiliya firo, kuma sannan gwamnatin da ba su iya yi mu talaka adalci.
Yanzu kuma kai ya waye sosai. To Malam Muktar, idan muka dawo, mun ji amfani ita wannan inshora, to yanzu mu zo mu fara tsayawa kan lafiya.
Kan mage ya waye.
So da yau Allah yana iya kawo cuta ta zamanto har sai an ma mutum tiyata, sai an yi aiki. A ka ce mai wulbero na iya shiga, mai kosi na iya shiga. Shi ita inshorar nan ka ana yanka adadin kuɗi ne a ce idan ba samun ka ya kai kamar 10,000 duk wata ba, ba ka iya shiga, ko da samun bai wuce dan abin da zaka ci sai abin da zaka kashe sai abin da zaka dan ajiye?
Ai shi abin da zaka ajin nan shi ne ake buƙata, ba wai wani abu ake buƙata makudan kuɗi, a'a.
Shi ne zaka ɗauka.
Yanzu zaka iske a wasu ƙasashe, zaka iske dala guda ce ta America. Kana ji, dala guda ko ta America naira
300 ko da ɗan motsi haka Na'am.
ɗari uku da saba'in. Ka gane, a kadarta ma a black market yana kai 370. Ka gane?
Na'am.
To yanzu misali sai aka ce maka ana buƙatar ga sati ɗaya ka ba da naira 370. So kaga inda ba mutuwar zuciya ta yawa ba, ai mutum na iya Sannan Yawwa, to ai shi ne ce maka ba a fitar da kowa ba.
Masu ƙananan sana'o'i da har me yanke kumba yana iya Sosai.
Wannan ita amma yi son kowa da kowa.
Mai shushe ne, mai wankin takalma yana iya cire masa.
To yanzu kowa an jawo shi. Kowa an jawo shi.
Na'am. To yau wato abin da nake so mu zo a nan, idan dai kuɗin da nake ba da bai wuce naira 350, 400 ba, 500 ga sati, ga wata gaba ɗaya bai wuce 2,000 ba. Anya idan rashin lafiya ya same ni, an kai ni range-range asibiti, ana buƙatan a yi ƙarin jini, ƙarin ruwa, allurar kaza, ana magana aiki ta sama 80,000, dubu kaza, ana iya saurara na a matsayina?
To ai abin da nake son ka gane shi ne nan, ai ba wai kuɗin da kake basuwa ba su ne adda fa'ida. Abin da nake son gane, ya danganta na lafiya ka shiga, in micro health insurance ka shiga, ka gane, shine na lafiya kenan.
Na lafiya,
To yanzu misali ai ba kuɗin kaɗai ne ba wai za a tara.
A wancan ya shiga.
Wancan ya shiga, wancan ya shiga, ai ba lokaci guda za ku haɗu ba. Dama shine aka ce ana tara kuɗin ne gaba ɗaya, sai a yi masu lalura lalura, su kuma wanda ba su lalura sai su jira in tasu tattau.
Ta taho su ma a musu.
Eh, sai a yi musu.
A ce kun shiga 30,000, ta yiwu ma a cikin kwana ɗaya bai wuce mutum biyu su rashin lafiya cikin ku ba.
Ai hikima ce, wisdom ne. Ka gani? Kuma kuɗin nan da kake gani, wayannan kuɗin da kake gani, kamar yadda na faɗa maka, yanzu misali an samu mutum miliyan 1 suna wannan abin, sai mutum guda ya faɗi bai da lafiya.
Wata wata ma a samu kwa lafiya. Ana juya su.
Ai ko mutum 10 suka faɗi ba su da lafiya, ana ma aika su Turai a ba su treatment da komai da komai, sannan kuma a ci gaba da wannan abin.
Kwarai, magani.
Kuma sauran kuɗin Sauran kuɗin ga wasu an ba su suna juya, suna kawo kamisho.
Sannan kuma ga ana juya kuɗin, eh. Eh, ƙwarai, na fahimta.
Ka gane?
Na'am.
Na abin nan da suke samu sama.
Nan na gane. To kai magana cewa a cikin insurance akwai ana yi ma mutum yana iya ma rayuwar shi, ko in ce kanshi insurance, idan ya mutu a ba magada.
A ba magada.
Ya wuto a nan, amma wannan yana cikin insurance da kamar a ce shi mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya ma.
Shi ma yana iya yi, ai yana iya yi. Mai ƙaramin ƙarfi yana iya yi, ba saboda kuma ba, saboda yanzu ka diba yanzu menene kake ajewa. Yanzu yawanci da yawa in ka diba wanda daga hannu baka hannu akushi yake, ba zai iya zama ya ce yana tara ma ɗiya ne wasu abubuwa ba.
wani abu na gado, na'am.
Ka gane? Amma yanzu misali yanzu in yana cikin insurance ne yau ya faɗi, ka gane, dama agreement ne, ka san abin da kake sawa, kuma sannan ga alƙawarin da in kan mutu ga amount ɗin da za a basuwa. Ka gane?
Na'am, na gane.
So kaga wannan lifetime ɗinka shi zai determine ko nawa za a baka idan ka rasu.
Yau to yanzu sai mu dawo ga manoma da ɗazu kusan mun fara magana a kansu. Sannan kuma suna da yawa a cikin al'umman. Ka duba ƙasashen da ake kallon Africa TV, ƙasashen mu na Hausa a Najeriya, Nijar, wani yanki na Ghana, Kamaru da Chad da Gabon da Benin da dai sauran ƙasashen yammacin Afirka, zaka tadda da yawa masu ƙaramin ƙarfi sun riƙi noma a matsayin ita ce sana'a ta farko, ko da ana karawa da shago ko fake shago ko ana kara da yin ƙananan sana'o'i, noman dai an riƙe shi da kyau. A noma yana tare da ibtila'i kala daban-daban. Wani waje ba ma wai sai amfanin yayi ba ne da zaman ba da misali ko in ce example da ruwa, ko ruwan sama yayi yawa ko ruwan ƙasa ya zo ya ci amfanin gona ko shuka ko tsuntsaye. Akwai inda matsala yake fama da ita, in an shuka abin ya fara fitowa ko ka tada kwarin su mando irin wake zai zo ya dabaibaye shi ita kanta shukar, don haka ba ta ma zuwa ko ina, ko kuma dai Allah ya kawo gobara ga abin da ya riga ya da dai sauransu. So a nan shi mai gona idan ya shiga inshora, sai dai a sake bashi iri kenan ran da aka samu matsala, ko dai?
Ai ba iri za a bashi ba.
Na'am.
Ya danganta me agreement lokacin da ka to cika form. Ai contract ne, yarjejeniya ce tsakanina da kai. Ok, yanzu ni ina son zan shiga wannan inshora din. Idan na shuka, idan aka samu matsala, ga abin da nake so a bani. To cikin list sai a diba, to kai kuma nawa ya kamata ka ringa basuwa? ₦100 ne ya kamata ka ringa basuwa, ko ₦25, ko ₦50?
Abin nan ina faɗa maka, wannan masu ƙananan ƙarfi ne wanda su da gare da hannu baka hannu akushi suke.
To idan aka shiga wannan matakin, mai bada 100 100, mai bada 50 50, ba fata muke ba, tsuntsaye suka to, misali mutum ya shuka shinkafa shi kawai suka mata dare guda, ko kuma geron shi suka zo suka tsatsage tsaba suka zubar.
Kada ka manta, mun ce fa kuɗi ne ake tarawa na al'umma.
Ina
Idan aka tara su, ba lokaci guda duka al'umma na za su shiga matsala ba.
Yau to a nan abin da na so, Malam Muktar, na fahimce ka. Shi wannan abin da yake ta ba da bai ta hakara karya ba, inshora za ta
Yanzu ka diba fa, yanzu abin da ke United Nation tana ƙara matsa, tana ba da funding, abin da ake cin funding kamar taimako ga irin waɗanga abubuwa domin a samu karbuwa, saboda wani kuɗi da suke ba turo ma gwamnati a yi wani aiki, kamar yawanci gwamnatocinmu na Afirka wanda ba su da adalci, wasu kuɗaɗe da ake turo musu cewa a ce a tallafa ma talaka, ba za a iya tallafawa ba. To yanzu an samu hanyar da direct za a To kaga kenan yanzu misali, yanzu ba ma wannan ba, yanzu akwai lokacin da ma ita gwamnati da kanta za ta yi deciding, ta yanke, ta yi shawarar cewa to wa'annan bayan Allah sun ba su dai amince ma zama cikin talauci ba ko, to a tallafa musu.
Za a tallafa ma talaka. Ba A tallafa musu.
A gane, sai an aka kawo irin wannan kuɗin, duk wanda suka yi rijistar ganin inshora sai a basu.
Na'am, yayi. So da yawa idan ana maganar su insurance da sauransu, wani lokaci mai ƙaramin ƙarfi sai ya ɗauka cewa idan na shiga irin wayannan abubuwa, idan abubuwa ko in ban kai kuɗi ba, duk da an fi samun haka a banki, ana iya zuwa a sai da gonar gado, dan gidan da nake ciki. Ya kamata mu dan samu ƙarin bayani kan cewa ba wani abu ba ne da la'alla zai kai mutum ga wa'annan.
Yawwa. To kaga yanzu misali, a in ka diba shi banki, abin da yasa yake sai da gidan mutum saboda idan ka anshi bashi gare shi, wannan ba bashi ne ka ansa ba, cewa kai kana son cewa ga abin da zaka ringa basuwa yau da gobe, wai duk wata ga abin da zaka basuwa, saboda in ka shiga matsala a tallafa maka.
Maka.
Sai ka ga lokacin ka kai baka iya basuwa.
Shi dai kusan wannan shigen adashe ne dai.
To kaga Yawwa, masha Allah.
Shigen adashe ne dai haka wannan shi.
Adashe ne wanda aka yi amfani da wisdom ciki. Ka gane?
Na gane.
Wanda shi kwasar ka in ta to sai ka kwasa.
Sai ka kwasa.
Kada Allah ya kawo mu mutane kwasa lokacin kwasa.
Ba a buƙatar ranar kwasa gaskiya.
Ba a buƙatar ranar kwasa, amma komai ta daɗe sai dai mutum ya kwasa.
Gaskiya ne. Na fahimta.
So ka ji da abin yake.
Na'am, na fahimta.
Babu wanda zai sai da gidanka, ba wanda zai kuma iyaka agreement ne ka shiga, in baka iyawa, kaga lokaci in kana iya rubuta application sai a baka kuɗin ka wanda ka sa.
Na'am, to yanzu a nan malam sai mu dawo a matsayin ka na mai bincike, ka taɓa yin bincike a jihar ka da take Najeriya a wasu ƙananan hukumi da wasu garuruwa. To za mu dawo mu ɗan duba a wannan bincike, a al'ummar da kai bincike a kansu ya nuna cewa san wannan insurance, sun fahimce ta, ko ku har yanzu da ɗan saura ma ga sanin ta tukunna?
To gaskiya wallahi ƙauyukan da ni bincike bisa, su wasu ba su ma san abin da ake ce ma insurance din ba.
To fa kafin ma a zo ta mai ƙaramin ƙarfi, Ta mai ƙaramin ƙarfin ma zai iya kan gonar shi ko kan abin da ya shafi lafiya.
Kayan ma a zo cewa wai na ƙaramin ƙarfi. Yawwa, to gaskiya ba sani ba. Shi na cikin akwai abin da aka ce ma recommendation. Abin da na faɗi shine cewa gwamnati ta samu mutane masana su shiga ƙauyuka su wayar da kan mutane domin saboda bisa ga wannan fa'ida.
Wannan gaba ce mun ci dama. Na'am, na so dama mu zo kanta ita wannan gaban da mu ji yaya za a yi a wayar ma da waɗanda suka sani kai. Shi yasa waɗanda ba su sani ba, shi yasa na jefo wannan tambaya a daidai wannan waje. So da yawa bincike da ake zuwa a yi ga mutane ya fi ba da sakamako da ake so. Yanzu tsayawa aka ana ta hasashe, sai a iya cewa to ai rediyo ya faɗi, ai TV ta faɗi, jarida ta rubuta, kowa ya ji. Amma da ka sauka ƙasa cikin mutane kai bincike, ka gano wasu basu ma san mecece.
Wasu ba su ma san abin da ake cewa insurance ɗin ba.
Yawwa, to, A cikin shirin namu akwai lokacin zamu zo mu tattauna yanda za a yi a sanar da wanda bai san inshora ba inshora. To kafin mu zo kan nan, ga waɗanda suka santa, yaya karɓuwan abun yake wajen su?
Ba matsala. Gaskiya yanzu alhamdulillahi wayanda suka santa suna nan suna ta amsa, kuma suna wayar da kan abokansu da 'yan uwansu na cewa su amshi wannan abin. Kuma ina ganin yanzu haka an fara samun wajen sama da miliyoyi suna rijista a wannan insurance a Najeriya.
To anan mallam Dr. Muktar, bari mu dan tafi hutun rabin lokaci, mu sha ruwa mu dawo. In muka dawo insha Allah za mu dora mu karasa abin da ya rage a cikin shirin.
Ba matsala.
Yawan masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. A idan muka dawo za ku ji amsoshi na tambayoyi da muka yi mashi Dr. Muktar Shu'aib, masanin tattalin arziki mai bincike akan abin da ya shafi tattalin arziki, haka kuma malami a jami'ar fasaha ta jihar Kebbi da ke garin Ɗakin Gari. Sai mun dawo.